Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da warhaka, fatan duka kuna cikin ƙoshin lafiya. Sanin kanmu ne a yau majalisar mu ta mashawarta a jamhuriyar Nijar ta gama zamanta a yau bayan ta kwashe kusan kwanaki 15 suna tattauna da muhawara da ba wa shawarwari, wanda waɗannan shawarwarin da su za gwamnati za ta yi amfani don tafiyar da ƙasa. To abin da ya ɗauki hankali na kuma nake son in yi ɗan bayani a kai shine kamar yadda na ga an ba wa wasu malamai muƙamai a wannan majalisa ta mashawarta. Menene muƙamin? Shine da aka ɗauko malamai na addini, malaman masu albarka da suka san addini, suka san al'umma, suke da kusanci ga al'umma, aka ba su wannan muƙami na a matsayin mashawarta ko kuma 'yan majalisa mashawarta. To wasu na ganin ai bai kamata malamai su shiga wannan harka ta mulki ba, ko kuma ai su malamai ne bai kamata su karɓi wannan muƙamai ba, kasancewar su malamai. To a maganar gaskiya ni a fahimtata da kuma ra'ayina shine ba laifi ba ne don malamin addini ya amshi muƙami ko kuma ya karɓi muƙami ma a siyasa. Ba laifi ba ne. Kai asali ma zai iya kasance ma hakan shine ya fi kasancewar malamin addini na farko ya fi wanda ba malami ba ne. Kina maimakon mu ce ai malamai bai kamata su shiga harkar mulki ko siyasa ba, sai waɗanda ba malamai ba su kaɗai ke yi. To me zai hana su malaman su ma mu ba su dama su ma su ba da tasu gudunmawa a matsayinsu na makusanta al'umma kuma a matsayinsu na malaman addini? Ina ganin ba wanda ya fi dacewa ya ba da shawara ko kuma ya tafiyar da al'amura fiye da masani wanda yake masani ne a addini, fiye da wanda yake shi ba masani ba ne a addini. Kenan malamai gaskiya ba su muƙamai ko su shiga siyasa ko mulki matuƙar za su shiga da niyyar kawo gyara. A ganina ba laifi ba ne. Kai wannan ma abin shi ne ma ya fi fiye da a ba waɗanda ba malamai ba. Inda matsalar take shine idan aka ba wa malamai dama yawanci sukan bi gwamnati. Menene bi gwamnati? Za ka ga an ba su wannan muƙamai ba za su iya faɗa wa gwamnati gaskiya ba, ko kuma sun zama 'yan shatan gwamnati, ko kuma sai abin da gwamnati ta ce su yi. To wannan shine matsala. Tabbas idan sun ka shiga hakan, su malamai idan suka shiga da niyyar yin hakan, to lalle zai kasance ba su da maraba da 'yan siyasa da kuma 'yan majalisu na 'yan siyasa. Amma matuƙar malami zai tsaya a matsayinsa na malami ya aiki tsakani da Allah bai tsoron kowa, to lalle tabbas aikinsu da gudanar da ayyukansu zai bambanta fiye da na waɗancan da suka wuce. Kenan nan ne matsalar take. Kenan shi ne bambanci. Amma ba a haɗa malami a kowane irin harka da wanda ba malami ba. Ba a haɗa wanda yake da ilimin addini a kowane lamari da wanda baya da ilimin addini a fahimtata. Kenan su shawarar da zan ba malaman yanzu shine wannan amana ce aka ba su, kuma amana ce mai girma ta yadda kar su yi wasa da wannan amanar da aka ba su, kuma su bambanta kansu da waɗanda suka wuce a baya. Ina nufin 'yan majalisar suka wuce, mashawarta na baya. Su yi duk iya mai yiwuwa su ga cewa musamman waɗannan da aka ɗauko malaman na masu ƙima, wallahi su iya yi wasu don su ga sun fita daga kunyar al'umma. Don babban nauyi ne an ka ɗora musu, wanda tabbas al'umma suna jira su gani me za su yi wanda ya bambanta da na baya.
Allah ya taimake su, Allah ya ruha mana asiri, Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya.